الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyata min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da daddaren nan muna 2 ne ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara 2020 da ainihin wato uku. A mutane kowa da irin fahimtar da yake mana, kowa da irin fassarar da yake mana. So wasu ma suna ganin kamar kawai mun shagaltu muna ta ƙoƙarin sai mun fito da aibin mutane. Ina so su gane cewa bidiyoyin da muke ɗaukowa da sauti muna ta ba fa mu ba ne muka ji inda mutanen nan suka yi karatu, a'a, su suka yi karatu suka saki kayansu har yake zuwa hannunmu. Sannan yana da kyau su gane tsakanin haƙƙin Allah da na annabi da kuma ragowar ɗaiɗaikun haƙƙoƙin mutane. So ba yadda za a yi mutane su zo su ɗauko ɓanna suna yaɗa ta a fili, kuma wani ya zo ya ce a'a, ko sun yaɗa ɓanna a fili ba zai yiwu ba a yi musu wato raddi. Yanzu zan ba da misali tare da zan yi cikakkun bayanai akan ita wannan matsala ɗin da zan ba da misali ne da ita, zan tsallake ta amma zan dawo kanta, amma ba yau ba, ta yi watakila gobe. Bari ba da misali da
Ya kamata in faɗa wannan ruwaya ne lalle yana da kyau, saboda mene? Akwai amawa in aka ce wala bolin sai su ce
Kun ji Zakzaky nan ya ce sai ce akwai amawa. Idan 'yan Shi'a suka ce amawa, suna nufin ahli sunna, su ne gama garin mutane. To za ku ji zai zo yi magana akan walar dalli idan an faɗa ƙarshen Fatiha, amma mu suna cewa amin. Amin ɗin nan ismu fi'il amrin ne da ma'anin istajib, Allah ka karɓa addu'ar da aka yi tun daga wato ihdinas siratal mustaqim. Amma bari mu ji abin da zai
Amin.
Sai wannan abin abu da muke yi a sallah sai ya zama abin isgidi ga Zakzaky, cewa amin da ake faɗa a sallah yanzu ya zama abin isgiri a gurin shi.
To gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne.
Kun ji sai ya ce gaskiya amin ɗin nan ba ma larabci ba ne. So bari bar shi ya gama. Kalman wada'in kalman amin in yana maganan da ma'anan ismu fi'il amrin istajib, wannan ma'anarsa daban. Dukkan ɗalibin lugar larabci ya san akwai asma'ul af'al. To amma abin da muke magana, ya kawo mana ƙwararrun malamai a duniya. Wannan shubuhan na san inda ya ɗauko ta, eh, amma ku bar shi tukunna sai ya gama. Da ya ce kalman amin, dan Allah yanzu da Allah ya faɗa, duk da waccan amin ɗin ma'anarta daban. Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahr harama wala al-hadi wala al-qala'id wala amin al-bait al-haram. To amma bari mu ci gaba da
Ballantana ya zama a cikin kalmar Alkur'ani. Akwai wani mai bincike kuma Ahlus sunna ne binciken, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne.
Sai ya ce akwai wani mai bincike Ahlus sunna ne ya samo amin ɗin nan sunan gunki ne, sai ya ce wani Ahlus sunna. To Zakzaky, ba a maganan ilimi haka. Baka zuwa ka ce wani Ahlus sunna na kira ba a san kowaye ba. Faɗar kake ka ce wane ne a littafi kaza shafi kaza ya faɗi wannan. Sannan ko da wani Ahlus sunna ya faɗi wannan, mu Allah bai lizimta mana bin kowane mutum 100% ba in ba manzon Allah. Shi yasa aqidar mu muka ce ba wani ma'asumi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka duniyar karatu ta fi ƙarfin Zakzaky ka zo kawai kai shaci faɗi irin wannan, ka ce kawai akwai wani Ahlus sunna ya ce, ba littafi ba shafi ba komai. Kuma ko wani Ahlus sunna ya faɗa, Allah ya lizimta mana bin wani mutum 100% in ba manzon Allah ba. Amma ba
Amu Na Misrawa kuma suna.
To shi wancan ma da yake magana, na karanta shubhar su cewa suka yi ma'amu ɗin nan asali kalma ce daga wato Fir'auna ma, haka suke magana akan ta, cewa kalma ce ta mutanen Misra, waye waye, kaza kaza da makamantan.
Sarakunan su duk sun sace sarakunan su, abin nan, fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne.
Kun ji?
Ka ji amen, amen suke cewa, amen ba amin ba, amen da yaran su.
To kaga in amin suke cewa ba amin ba, to kaga ba ta da alaka da ta Larabci da muke faɗa. Da haka akwai ismu fi'il madin, akwai ismu fi'il mudari, sannan akwai ismu fi'il amrin. Saboda haka bari
Amen hotep, amen ra, amen kaza. Su suna supportan su sai gai mana kaza kai muka sai jama'a sai amen, amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wayansu addinai kama kama ya shigo mana.
To kun ji, yana so ya ce ragowar musulmi wanda su ne mafi yawa a duniya da suke bauta ma Allah a haka, to wani abu ya shigo cikin addininsu ta hanyar abin da ba na musulmi ba ne. Su yanzu su Zakzaki su ne musulmin kirki.
To amma mun yadda ko mai asalin kalma a Larabci, yanzu in mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba, suna nufin an sa mana addu'a. Mun yadda, amma ba Larabci ba ne, kuma ba shi daga cikin Alkur'ani. Saboda haka da a cikin sallah za ka ce wala dallin, ka ce amin, baka da sallah a wurin.
A wajen Zakzaki, a addinin Zakzaki yanzu, ka sani in dai aka ce wala dalin ka ce amin, baka da sallah. Babu malamin da ya ce dama amin tana cikin Fatiha. Addu'a ake yi. A wajen addu'a kuma, da wanda ya addu'a da wanda ya ce amin duk ma'anarsa ɗaya. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, Haruna yana cewa amin. Allah cewa wa ƙala Musa rabbana innaka wato qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabili rabbana tamis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Da yayi addu'a Annabi Musa, Allah sai ya ce qala qad ujibat da'awatukuma, an karɓa addu'ar da kuka yi. Da Allah idan ɗaya in yana addu'a ɗaya ba amin yake cewa ba, ya aka yi Annabi Musa ga lafazin da ya faɗa da ya gama addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala qad ujibat da'awatukuma, an karɓa addu'ar da kuka yi, fastaqima. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik. Da na sa qad sannan nace ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Da ya gama Allah sai ce qala qad ujibat da'awatukuma, an karɓa addu'aku. Me yasa aka ce qad ujibat da'awatukuma tare da Annabi Musa ne yake yin addu'a? Saboda Annabi Musa yana yin addu'a, Haruna yana cewa amin da ma'anin Allah ya amsa. Fastaqima, ku tsayu, wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kakku bi tafarkin waɗanda ba su sani ba, saboda ana magana ne da mutum ainihin wato biyu. So da haka yanzu ka sani a addinin Zakzaky yanzu, addinin Shi'a a gurinsu, in dai kana cewa amin to baka da sallah. Bari mu ci gaba.
Ban ce maka a wa'insu mazhabobi sun ce ma sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan, amma mu
Wasu mazhabobi sun ce, ba wasu mazhabobi ba ne suka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya faɗi wannan magana cewa man wafaqa ta aminuhu, duk wanda ya ce amin, addu'ar da liman ya ce Allah ya karɓa, sai amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, to gufira lahu, an gafarta masa. So ita wannan matsalar shafa ta zan yi, zan wuce, zan sake dawowa kanta. Kawai ina so ne in ba da misali akan irin wannan. Yanzu akan irin wannan ɓannan ne da wasu ba su da lokacin da za su bibe ta su yi magana a kanta. Gwargwadon abin da muke in mun yi sai ce kana yawan komai sai ka yi magana, kana shiga abin da babu ruwanka, kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza. To yanzu wayannan shikenan sai a ƙyale su, sai su baji addini, sai su rushe addini. Amma bari mu bashi ya ƙarasa kuɗi.
In ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin Alkur'ani. Wannan ruwa
Amin baka da sallah saboda ba shi a cikin Alƙur'ani. Ku tambaye shi abubuwa nawa ne wanda ba cikin Ƙur'ani suke ba, amma idan an yi sallah, sallah ta yi. Akwai salatin Annabi a cikin sallah ko babu? Yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin sallah, a inda ake yin salati din, yana ɓata sallah? Akwai subhana rabbil a'la wa bihamdihi, akwai subhana rabbil a'zim wa bihamdihi. Da Allah yana cikin sallah? Kai, ba ma wannan ba, idan liman ya ɗago daga ruku'u, ai yana cewa sami Allahu liman hamidahu. Me mamu suke cewa? Ba suna cewa rabbana wa lakal hamd ba? To kasancewa bai cikin Qur'ani, wannan shike nuna idan an yi sallah ta lalace? Ko za mu yi la'akari ko bai cikin Alƙur'ani, ya tabbata a sunnar Manzon Allah ko bai tabbata ba? Wannan shine abin da yake faɗa.
Aya ne muke da shi, mu ba san amin ba, ba shi a cikin Alkur'ani, kuma ba kamar kalmar Larabci ba ne ko da.
Sai ce ba ta a cikin Alƙur'ani. Shine maka ce in wannan ka'ida za mu ɗauka, to ko ɗaguwa ma mu yayi daga ruku ya ce sami Allahu liman hamida, sai ma mu suka ce rabbana wa lakal hamd, to shikenan sallar kuwa ta lalace dan ba shi a cikin Alƙur'ani. Wannan kenan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'zim wa bihamdihi, shi ma ya lalata sallah dan bai cikin Alƙur'ani, in dai wannan ka'idan muka ɗauka. Sannan wannan maganar da ya faɗa ƙarya ce, maganar banza ce. Ko da wani malami ya faɗe ta, to wannan malamin yana iya kuskure, amma maganan cewa wai ba Larabci ba ne, wannan maganan ba gaskiya ba ne. Amma bari mu
Amma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai? Ba kuma ruwaya da ya inganta cewa an sami shi hatta wajen sunna.
Akadi ya ce wai ba ruwa yadda ta inganta hatta wajen sunna. Wannan ƙarya yake yi. Ga Bukhari da Muslim nan, ruwayoyi ingantattu, Annabi ya faɗa. In ana so in faɗi lambobin hadisan, wallahi sai in faɗa wanda suka zo da maganan amin ɗin. In ba ruwayan da ta zo ta inganta, dan mai manzon Allah zai ce man wafaqa ta aminuhu, duk wanda ya ce amin, amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, an gafarta masa. So ina ganin ba
Sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. To kuma mun san inda suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amin amin. To a nan aka ɗebo.
Sun san inda aka ɗauka. Yanzu akwai masu cewa amin, ma'ana yana so ya maka ishara ka gane addinin da ahli sunna suke kai yana da alaƙa da addinin bautar gunki. Shine fa isharar fa da Zakzaky yake yi ba a cikin wannan. To yanzu kai in baka da lokaci ba za ka iya bibiyar waɗannan ka ɗauko matsalolinsu da ɓannarsu kai raddi a kanta ba. Mu kuma in muna da lokaci mun yi, sai wani ya zo kawai ya koma gefe ya ce mun sa ma kanmu komai sai mun yi magana, sai mun sa baki, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Bari mu ci gaba.
Ba su ce lokacin Annabi ne ake cewa amin, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin.
Wallahi wannan maganan ƙarya yake. Wallahi wannan maganan, wannan daga cikin abin da yake da baƙin ciki a ƙasar nan, ka ga mutum ya yi shiga ta kamala, ga rawani, ga alkyabba a nan ƙasan, amma yi ma Allah ƙarya, wa manzon Allah ƙarya. Shine abin da yake da ɗaura kai wallahi.
Hatta ya tarjar masjid oh me. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanto muku ko da lokaci ya ƙure, cewa ainihin wannan da a cikin Kafi da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jamil, daga kasan isnadi, daga Abi Abdullah, ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, ya karanta wa faraga min qira'atiha faqul alhamdulillahi rabbil alamin wala taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce amin.
Kun ji addinin Shi'a ko? Saboda ka su a itiqadin su, duk limamin da in yana sallah aka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, na baya suka ce amin, ba shi da sallah. Sai dai in ya ce wala dalin sai ka ce alhamdulillah. Wannan ruwaya daga Shi'a. Zan faɗa muku wannan matsalar shafa kanta, misali zan bayar da ita yanzu.
Alhamdulillah rabbil alamin, na farko kalmar Larabci ne, sannan kuma bayan ma mun karanta falarorin ci hamdala, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma Larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi ba.
To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In
Wannan maganar da ya faɗa ya ce amin ba larabci ba ne, to ƙarya yake. Ya kuma ya ce ba a ruwaito ba, ita ma ƙarya ce, tadlisi ne da rufa-rufa.
Liman ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, shikenan. Alhamdulillah rabbil alamin ba ka karanta fatiha ba kai ma alhamdulillah rabbil alamin, sai shikenan, sai kuma ya cika ba. Sai ya sa ma in ya dan karanta ya ce wala dallin, idan shi suka alhamdulillah, shikenan. Ba a bayyana kai ko ba kuma duk masallaci a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba a ce haka kowa ya faɗa a asirce. A cikin Uyun Ahbar da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadansa, in ya gama karanta Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
To wannan matsalar zan sake dawowa kanta, kuma yana tabbatar muku sai na tabbatar wa da duniya abu biyu. In ma dai ya zamanto Zakzaki yana da jahiltar hatta abin da ke littattafan Shi'a, ko kuma ya zamanto ya wa mutane tadlisi da taƙiya kamar yadda suka saba yi. Wannan matsalar zan dawo kanta da izinin Allah. Wannan na ba da misali ne daga cikin misalai da ya zama wajibi dole ne duk wani ɗan bida'a munharifi da yake so sai ya ruguza addinin manzon Allah mu tsaya muna bibiyarsa sau da ƙafa. In ya ɗauko ɓannan mu zo mu baje ta da izinin Allah. To wannan na bada misali ne, amma bari in tafi kan ababen da nake so in yi magana a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Kai mu abin da muke roƙon ƴan uwa musamman masoya, duk mai bibiyan mu, abu ɗaya kawai muke so ku yi mana addu'a a kan shi. Abin da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ci gaba da yin abin da muke yi don Allah. Shine kawai abin da muke roƙa. Shine kawai abin da muke roƙa a wajen ƴan uwa. Ku yi mana addu'a, ku roƙan mana Allah abin da muke yi Allah ya sa ya zama saboda shi muke ainihin wato yi. A nan gurin bari a Hamza Lawan, duk da su 'yan Shi'a sun ce, ko kuma wannan sai na dawo kai, sun ce waliyi ne saboda wasu dalilai nasu. Amma bayan bayanin Zakzaky bari mu saka bayanan Hamza Lawan ko da 'yan kaɗan ne, mu ji shi kuma me ya ce akan Zakzaki kafin ya bar duniya.
Bai zo cikin jama'a ya tuba ma Allah akan abin da ya sabbaba abin da ya same su a 2015 Disamba ba. Ko kun ji? Kun ji shi yana tuba ma Allah? Har yau bai tuba ma Allah ba.
Kundi ya ce Zakzaki kafin ya rasu, su 'yan Shi'an suna faɗa cewa ai Hamza Lawan waliyi ne, waliyi na Shi'a, saboda ya faɗi cewa zai ganin yana ganin bai wuce lokaci kaza kafin ya bar duniya. Zan dawo kan wannan matsalar, yanzu misali nake bayarwa da ita. To yana faɗa cewa Zakzaki ya kamata ya ji tsoron Allah ya dawo ya tuba dangane da abin da ya same su. Bari mu ji.
Cewa ya bugi ƙirji ne ya ce mutumin da yake da irin wannan adadin mabiya, in aka taɓa shi ba za a zama lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. Wannan ya sa wa 'yan mabiyan nashi suka tsokani su kuka shekara. Ko kuma yana daga cikin juzu'in illa ɓangaren dalilai da suka sanya mabiyan shi suka yi abin da suka yi, saboda an ba mu labarai ba mu da tabbaci a kansu, amma kila in kuma ka gaya muku ko za ku tabbatar ko kuma za ku kuna da waɗanda a cikinsu kuke da alaƙa da su za su iya tabbatar muku. An ba mu labarai in yana zaune tare da mutane kafin waƙi'a yakan ɗan tashi ya shiga sai ya dawo, sai ya ce Imam Mahdi ne ya kawo mashi ziyara suka gana.
Kun ji, duk da ya ce ba su da tabbas, ya ce kafin waƙi a Zariya ta faru a musu kisan da aka musu, ya ce waɗanda suke tare da su kawai ana zaune sai Zakzaki sai ya shiga baya, sai zagaya, sai dawo, sai ce Imam Mahadi wanda yake kogo can Iraki tun shekara ta 1100 shekara hijira 200 da wani abu ya shiga kogo ya ki fitowa, wai shine ya kawo wa Zakzaki ziyara a Zaria, ya zo suka gana.
Shi yasa in dai ba sunnar Manzon Allah ka kama ba, wallahi da kowane irin suna to ka riga ka shiga uku a rayuwa in dai da sunan addini ne. Amma bari mu ƙarasa ji ku ji.
Kun ji ni? Na ga Malam Sanusi ya canza zama. Shi yasa suka dinga kuma suna cewa eh, duk sun da yawa zai san ba haka ba ne ba. Ni da kaina da kunne na na ji wannan abin da zan faɗi yanzu ba wai an bani labari ba ne. Ko a ɗaya daga cikin kwanukan Kudus, zaharar Kudus da suke a Zariya, da yana jawabi, kunne na ya ji. Yana cewa suna da wata kyamara wadda take zooming ɗin cincirin da mutane kuma tana kirgawa. Kun ji tare da ni ko? To har ta ƙure kirgenta ita kyamara da su mutanen ba ta iya tsotso su ga baki ɗaya ba. Yana alfahari da bugun ƙirji da wannan. Wannan ne na ji, ba ban labari ba.
Kun ji? To wannan matsalar ta Zakzaky ita zan samu lokaci zan dawo kanta da izinin Allah. Bari in tafi ‘yan uwa saboda yanayi na dare in yi magana akan abin da asali nake so in yi magana akan shi dangane da taɓargazar wa'annan mutanen. Kwana-kwanan nan an zo ana ta rigima akan tsakanin Salatul Ibrahimiyya da Salatul Fati wanne yafi. Ita matsalan falalar Salatul Fati dama wanda ya fara wato kawo wannan matsala ɗin shine daga cikin waɗanda ba bibiyarsu suke ba sai mu da muke bibiyarsu, shine shi Malam Harisu yana cikin waɗanda suka kawo wannan. So kaf ku ɗauka cewa ko shi kaɗai ne. Yanzu bari mu saka wannan karatun na Shehu Mansur ku ji falalar Salatul Fati.
Shekara dubu so dubu miliyan da za a samu arifi masanin
Bari dawo da shi farko ku ji.
Wanda ya rayu shekara dubu so dubu miliyan da za a samu
Kun ji, da za a samu arifi masanin Allah wanda ya rayu shekara dubu sau dubu miliyan 1 kenan, to me zai faru?
Arifi masanin Allah wanda ya rayu shekara dubu so dubu miliyan guda kenan.
Na'am.
Kaji ko? Amma a rayuwarsa bai taɓa karanta Salatul Fatihi ba. Wurdi yake ta yi da sauran abubuwansa. To wanda ya karanta Salatul Fatihi lima a gulka kafa 10 ya kamo arifin da ya shekara miliyan guda a lada.
Kun ji, daga cikin falalar Salatul Fati shine a samu arifi fa a cikin sufaye wanda ya san Allah, ya yi shekara miliyan 1 yana yin azkaru tare da wani salati wanda ba Salatul Fati ba. Idan aka samu wani arifin yi salati ƙwaya 10 na Salatul Fati, to ta fi salatin da ya na shekara miliyan 1 wanda ba Salatul Fati ba. Dan Allah ku ji. To wannan kenan. So zan tafi kan wata magana da Malam Harisu ya yi cikin maganganunsa, yana faɗa cewa ba yadda za a yi mutum ya karanta ɗariƙa. Shi bai ga yadda za a yi wa mutum ya karanta ɗariƙa a je lahira kuma ya shiga ainihin wato wuta. Eh? An gane? Bai ga yadda zai ba. Bari in fara saka wannan tukunna ku ji wannan na farkon kafin mu je kan na.
Mutu a ɗariƙan Tijaniya, in za a haɗa mun zunubin farko da ƙarshe ba zai cutar da ni ba.
Ji wani ne in zai mutu a ɗariƙar Tijjaniya, in za a haɗa mai zunubin mutanen farko da na ƙarshe ba zai cutar da shi ba in dai ya mutu a Tijjaniya.
Shehu Abdullahi ya ce, Shehu Ibrahim ya ce na masa. Shehu Ibrahim yake cewa a lokacin ma na karɓi ɗariƙan ko ban karɓa ba, to yana da shekara 8.
Da zai mutu a ɗariƙar Tijjaniya, in zunubin mutanen farko da na ƙarshe ba zai cutar da shi ba in dai ya mutu a ɗariƙar Tijjaniya. Bari mu ji.
Sai da ya shekara 21 bai rasu ba. A 21, 12 ga watan Rabi Awwal, Sai ajalinsa ya zo. Shi Shehu Abdullahi Shinjida, a lokacin Shehu Ibrahim yana da shekara nawa? 29. A cikin garin Shinjida sai ya fito ya ce a ɗauko karaga a yi yawo da shi anguwa anguwa, a zo a ga mutuwan ɗan ɗariƙan Tijjaniya. Anguwa anguwa ana gayyata mutane ne a zo a ga yadda ɗan ɗariƙan Tijjaniya ke mutuwa. Abdullahi Shinjida, aka je duk garin aka gayyato mutane, aka zo ya ce to alhamdulillah, an fara cire rai, an fara cire ransa daga babban yatsa, ransa ya kai waje kaza, ransa ya kai waje kaza, ransa ya kai waje kaza, ransa ya kai waje kaza. Ranan daren 12 da rai ya zo ƙirji, sai ce a masa tajadidi ya mutu a ɗariƙan Tijjaniya, in za a ɗora masa zunubin al'umman Annabi ba zai cutar da shi ba.
Ji wani shi ma hamshakin ne, yawwa, wani hamshakin ne. Bari mu ci gaba da
Sai ce kuma in ya rasu ruwa zai sauko, kar a yi masa jana'iza sai gobe. Yana zuwa aka masa tajadidi, rai na fita a baki yana cikawa da kalman shahada. Shine Sharif Abdullahi Shinjida. Daga nan Shehu Ibrahim yana zaune a wajen maulidi, shine ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil huldi bila buhutani iz annani halifata Tijjani mauhibatun min sayyidil adanani. Wannan shine ranar da Shehu Ibrahim ya fara yin wannan baitin. Wancan kuma ba abin ne shi ba ma a lokacin. Shehu Tijjani ya yi ilani wa duniya, ya sanar da cewa shine halifan Shehu Tijjani. Ina jin wannan za a gane wani abu kai. To wannan shine Shehu Ibrahim a taƙaice. Ba za mu je ɓangaren iliminsa da irin abin da ya sani ba tukunna, amma
Kunji, kunji. So ina so a yi haƙuri masu saurare, zan je kan wancan bidiyon da nake so in je kan shi, za ku ji ababen ban mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda kuka ga mutanen nan suna iya zuwa su yi ƙarfin hali, wani ya zo ya ce a Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya, wallahi nan gaba in an ci maka za su kuma iya fitowa su faɗa wa duniya su ce Shehu Tijjani ya fi manzon Allah, wallahi kakkai mamaki. In dai mutum yana iya ƙarfin hali ya ce Salatul Fati ta fi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba idan aka zo aka ce maka wani yana iya zuwa ya ce maka kuma Shehu Tijjani ya fi manzon Allah, wallahi kakkai mamaki. Amma yanzu bari in saka wannan bidiyon ku saurara ku ji, zan je kan wannan.
Illa huwa, iya fahimta na ina ganin ba yadda mutum za a iya karanta ɗariƙa shiga wuta, ba zai yi ba.
Kun ji?
Ya fi zaman lafiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iya fahimta na ina ganin ba yadda mutum za a iya karanta ɗariƙa shiga wuta, ba zai
Kun ji? A iya fahimtar shi wannan kuma sai da ya rantse ya ce ba wai ba yadda za a yi ka karanta ɗariƙa ka shiga wuta. A iya fahimtar shi, ka karanta ɗariƙa ka shiga wuta bai yiwuwa. Eh, bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Ba zai yi ba. Ba yadda za a yi ɗan ɗariƙan da yake karanta ɗariƙa, ɗan ɗariƙan da yake karanta ɗariƙa a ce akwai wani zunubi tare da shi. Abin da Shehu Tijjani yake magana.
Ji? Ba yadda za a yi ɗan ɗariƙan da yake karanta ɗariƙa a ce akwai wani zunubi tare da shi. Bari mu ji me Shehu Tijjani yake.
Yake cewa billahi lazi kullu ma qultuhu lakum, duk abin da kuka ji na gaya muku, haka za su mito min sayyidina Rasulullahi.
Saboda haka duk abin da ka ji an faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, wannan kwaɓar da ake karantowa, to Shehu Tijjani ya ce fa daga Annabi ya ji fa. Yawwa. Saboda haka riwayar Salatul Fati isnadinta isnadi ne daga Bakari, Muhammadul Bakari, zuwa ga mala'ika wanda ya kawo mai ita cikin takarda zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum biyu ne kawai tsakaninsu, daga shi Bakarin sai mala'ika sai Allah, shikenan kawai. Eh, bari mu ji.
Na ji shi daga manzon Allah ne na gaya muku. Ya ce amma fala ya amanu makarullahi illa alqaumil khasiruna.
Ya ce almuminu indi, mumini a wajena, man yara zunubuhu ka annahu ta
Shi yasa ba sa wa mutane uzuri su. Almumin indi man yara zunubahu, in yanzu ne saboda wannan kalmar da ya ce man yara zunubuhu, maimakon fa'ili maf'ulin bihi ya samu fataha sai mai da shi yanzu na sai zo su ce maka jahili ne kai baka san karatu.
Jabal ya khafu an ya qaw alaihi, kaman
Ya qaw alaihi, ya khafu an yaqa alaihi.
Dutsen nan.
Shi ba ne.
Mumini a wajen Shehu Tijjani ya ce mumini a gurina kamar mutum ne yake zaune a ƙarƙashin dutsen nan, yana jin tsoron kamar dutsen nan na girgidi zai faɗa a kan shi. Ya ce haka mumini yake a gurina. Wa amma gairuhu, wanda ba mumini ba, fa innahu yara zunubuhu kazubabu yamurru baina ainihi. Ya ce kamar mutumin da ya ga kuda ne kawai zai wuce kan hancinka, saboda haka za ka aikata komai kana gadara ko Shehu Tijjani. Ya ce to ina nan. Ya ce dukkan abin da za a yi, Shehu Tijjani duk duniya ba a taɓa samun waliyi kamar shi ba.
Shehu Tijjani duk duniya ba a taɓa samun wali kamar shi ba. Babu fa istisna'i fa. Waliyan nan kuma ko da sahabban manzon Allah ne, tunda ya kawo wannan ya ce duk duniya ba a taɓa samu ba, babu kamar shi, to wallahi babu kamar shi din. A wancan darasin da ya gabata kun ji mun kawo ai ɗaya daga cikin su wanda ke cewa da Abubakar da Umar za su dawo duniya yanzu, wallahi sai dai su zo su zama ɗaliban Shehu Tijjani. Bari mu ci gaba da yin shi kuji me yake.
Ba na son taɓa abubuwa, amma sai na faɗa. Idan mutum ya duba sifilin farko na Jawahirul Ma'ani, min adiyatihi, min adiyati Shehu Tijjani radiyallahu anhu, billahi lazi, ya ce Allah ina roƙonka, duk wanda ya ce Shehu Tijjani Allah ya saka da alheri, ya ce Allah ka gafarta mishi, ka gafarta ma mahaifiyarsa, ka gafarta wa mahaifinsa, ka gafarta wa matarsa, ka gafarta wa uban matarsa, ka gafarta wa uwar matarsa, ka gafarta wa nasalinsa, kuma ka yafe masa zunubinsa ranar tashin kiyama, ka haɗa mu da shi a jannatul iliyina ma sai fi jiwari sayyidina Rasulullahi. Ka ce wa Shehu Tijjani fa Allah ya saka kawai iya nan.
Kun ji? Daga ka ce Shehu Tijjani Allah ya saka kawai, kaman yanzu wani a kwamen ya rubuta jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku da alheri. To daga wannan kalmar kaɗai ka cancanci wannan sakamakon. Eh?
Iya nan. Shehu Tijjani Allah ya saka da alheri iya nan kawai. Da ya zo da ya gama wannan sai ce Allah ina roƙonka duk irin abin da Allah ya ba wa Sayyidina Ababakar ka bani.
Yanzu daga waccan kalmar, daga cewa jazakumullahu khairan ka cancanci wancan sakamakon. To yanzu bari mu jira. Kun ji Shehu Tijjani ya ce yana so duk irin abin da Allah ya ba Sayyidina Abubakar a bashi. To za mu ji.
Umaru ka bani.
Kun ji?
Usman.
Abin da aka ba Umar a bashi, abin da aka ba Usman a bashi.
Aliyu, Sa'adu, Sa'idu, Talhatu, Zubairu, Abu Ubaida bin Jarrah, ma'arifa, yaqini, rusuhi, sidiku, amanatu, sabaru, hasha'u, ridan, kabulan, duk abin da sai da ya ƙirga sahabbai guda 60. Ya ce Allah ka bani wulayan da ka ba su. Ya ce da ya koma kan tabi'ai ya dinga kidan yawa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya hada da su gabaki ɗaya, sai da ya kira 50. Ya ce Allah ya ba su duk ma'arifan da ya ba su. Ya koma ya ce gausiyat tun daga zamanin manzon Allah, gausu ko kudubi ko fardi ko jami'i ko mafatihul kunuzi, wanda yake da wani itla'i a cikin Allah da manzon Allah, Allah ka bani. Sannan sai ya koma ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu da mu'amalarsa da Rabbul Izzati da komi da komi, ya roƙi Allah, Allah ya bashi. Sannan ya zo ya tambaya Ridwanu hazimul jannati, ma'arifan da ya sani, yaƙinin da yake da shi, da sidqun da yake da shi, da ilimin da tajallin da Allah yake masa, Allah ya bashi. Hazinun nari ya roƙa, ya kai gaban manzo Allah, manzo Allah ya masa stamping, ya ce an ƙara maka, an baka.
Kun ji? Don Allah idan an tattara wa Shehu Tijjani wannan abubuwan, Da Shehu Tijjani da sahabban manzon Allah, dan Allah wa ya fi daraja? Don girman Allah wa ya fi daraja? Don Allah wa ya fi daraja? Wa ya fi daraja?
Duk wani waliyi da zai zo daga nan zuwa tashin kiyama, sai da Shehu Tijjani ya roƙi Allah a wajen Allah. Duk wani waliyi da zai zo zuwa tashin kiyama, kalmar da na faɗa, babu waliyi kamar Shehu Tijjani.
To da wannan zaka fahimci hatta maganan cewa yana istisna'i banda sahabbai, na rantsi da Allah ita ma kanta maganar akwai tadlisi da rufa-rufa da munafunci a cikinta. So daga ba cikin abin da na fahimta, in kaga sun cire sahabbai sun ce Shehu Tijjani ya fi kowa banda sahabbai, to suna maganar shari'a ne. Amma wallahi in aka koma hakika, to har sahabban manzon Allah Shehu Tijjani ya fi su. Amma bari mu ci gaba da ji, mu ji me yake cewa.
Babu, babu. Abin da ya sa Shehu Tijjani ya ƙi karɓan kowace ɗariƙa kenan, sai ya karɓa hannun Sayyidul Wujudi.
Kun ji? Saboda haka shi Shehu Tijjani tashi ɗariƙar da ya tashi karɓar ta a hannun manzon Allah ya karɓa.
Saboda kafin tashin kiyama dukkan ɗariƙan sai sun rikice sun dawo cikin ɗariƙan Tijjaniya. Ranar tashin kiyama kuma ɗariƙan biyu ne: wanda ta koma wajen Sayyidina Aliyu ɗaya ce, wanda ta koma wajen manzon Allah ɗariƙan Tijjaniya ce. Ita ce shine dalilin Shehu Tijjani, man arafani arafani wahdi, wanda ya sani ya san ni kaɗai ne.
Wannan falalar Tijjaniya ce kenan, manya kenan. Eh, manya kenan. To zan tafi kan wancan bidiyon zan saka muku, amma kafin in tafi kan shi bari in saka muku wannan wanda ya ce salatul Ibrahimiyya kwata-kwata, ya ce ko lada ma ba ta da shi. Idan ana maganan salatai, ya ce a cikin salatan da ko lada ma ba su da shi, ya ce akwai salatul Ibrahimiyya. Amma bari in saka muku ku ji, don mu mama mun zaɓi wannan hanyar ne, duk wani wanda wato muka ci ya faɗi magana sai mu ce to ga maganar da ya faɗa, don ba ma so mu je gaban Allah mu ma yi kes da kai. Ku saurari wannan ku ji abin da yake faɗa, abin da yake cewa wannan.
Salatu Ibrahimiyya, salatin ma da bai da lada shine salatu Ibrahimiyya.
Kun ji? Yana maganan salatul fati da salatul Ibrahimiyya, yake cewa in ana maganan salatin da ko lada bai da shi shine salatul Ibrahimiyya. Dan girman Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da al'umma abu, abu ya fito daga bakinsa. Idan abin da annabi ya karantar da al'umma ya fito daga bakinsa ya zama bai da lada, to wani abu za a karanta a samu lada? Wallahi sun yadda wajen kare shehunansu ko annabi zai kaskanta sai sun yi. Bari mu ci gaba da ji ku ji me yake cewa.
Inda za a yi salati cikin salatai shine salatu Ibrahimiyya.
Kun ji? Inda za a yadda salati cikin salatai ma, salatin da za a yi shine salatul Ibrahimiyya. Bari mu ji.
To shine salatin da ake kewa Annabi Ibrahim, salati Ibrahimiyya da aka ke ana ta fara, wani salatin ma da ba lada ce. Shi anaka tasawuf yanzu wa biyawa wai su ne suka karɓi abun. Ka gani ko? Sufaye bin Allah sunan ne, Allah shi ya kirkiro musu da harshen Annabi Muhammad wannan salatin nan da ake kira salatin fati, salatin da ya fi dukkan salatai duniyan nan, babu salati kamar salatin fati.
Kun ji? Don ku gane wa'annan yaran da kuka ji sun fito da aƙidar suna faɗa, kar ku ɗauka cewa wai aƙidar su ce. A'a, aƙida ce da take rubuta a littafi, wanda duk kaga bai faɗi wannan ba to dama ce bata samu ya faɗa ba, ko yana jin tsoron wutar da zai sha in ya fito ya faɗa. Amma in takifansu ai faɗa suke yi ai. Bari mu ji shi sai in tafi kan bidiyo na gaba.
In ka karanta shi, Shehu Tijjani, in ka karanta shi so ɗaya, gobe kiyama in baka shiga aljanna ba, ka kama riga na gaban Allah.
Kun ji?
Salatin fati da kake kada.
Kun ji ko? Wannan a haƙƙin abin da annabi ya karanta ya fito daga bakinsa, mutanen nan suke faɗar wannan magana, suna cewa salatin ma da bai da lada shine. To bari in tafi kan wannan bidiyon na ƙarshe da nake so in tafi a kansa, wanda shine asalin karatun, wanda yake cewa wai idan isu isu ne 'yan ɗariƙa suka haɗa a guri, to gara a ambaci Shehu Tijjani, ambaton Shehu Tijjani ya fi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala.
Zan saka mutane za su ji ga abin da wannan yake faɗa. Ku saurara ku ji abin da yake
Shehu ya ce idan Ramadan ta kai, ku muridai ku yi ƙoƙari ku zamana kuna ba da tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijani, amma ku kasance masoya zalla ne.
Kun ji, idan za ku ba da tarihin Shehu Tijjani, to ku kasance masoya zalla, ma'ana 'yan Tijjaniya zalla. To amma ku tsaya ku ji abin da yake cewa.
Saboda makiyi zai zo ya ji wani magana, sai kaga hauka ta tashi. Sa shi Shehu ya ce ma ahbabikum, ku da masoyanku. Shehu Tijjani yayi kaza, Shehu Tijjani yayi kaza, sai ya ce fahiya afdalu min jami'il awrad ko kuwa min jami'il azkar. Ambaton Shehu Tijjani a wurin masoya zalla a lokacin da za a ambace shi, wallahi Shehu ya ce ya fi ma a zamana a yi zikirin Allah.
Kun ji? A zauna idan 'yan ɗariƙu ne suka haɗu isu isu, to gara a ambaci Shehu Tijjani da a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu ina maganan cewa ɗariƙan nan ba abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. Tunda akan kai matsayin da da ai zikirin Allah gara a zauna ana ambatan Shehu a gurin. Ina wannan maganar take? Bari sake wani.
Me yasa? Saboda Shehu Tijjani shine mahallu nazirillah. A lokacin ka ambaci Shehu Tijjani a lokacin, to kana ambatan Ubangiji ne gaba ɗaya.
Kun ji? Wai saboda Shehu Tijjani shine mahalli na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Don girman Allah, idan Shehu Tijjani ba ya zama Allah ba ko ya fi Allah, ya za a yi ambatan shi ya mai makwafin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala? Sannan yaya za a yi ambatan shi ya fi ambatan Allah? To irin wannan maganar ne wasu ba sa so ana yi. Idan wannan maganar yanzu ba ta zama kafirci ba, cewa da a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala gara a ambaci wani shehi, na rantse da Allah ban san wata kalma da zaka faɗa ta zama kafirci a duniya ba. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji.
Isa Maulana Sheikh Ahmad Tijani, kamar yadda shehunmu ya ba mu tarihinsa, an haife shi a kasan Jazair ne, wanda dukkani kowa ya sani shine
Kun ji? To bari mu sake dawo da shi ku ji abin da yake ku ji.
Shehu ya ce idan Ramadan ta kai, ku muridai ku yi ƙoƙari ku zamana kuna ba da tarihin Maulana
Mu Shehu da ya faɗa ba mu sani ba, Shehu Ibrahim Inyas ko shehun su Abdullahi Mai Kano, to ya dai ce Shehu ya faɗa. Eh, bari mu
Sheikh Ahmad Tijani, amma ku kasance masoya zalla ne, saboda makiyi zai zo ya ji wani magana, sai kaga hauka ta tashi. Sa
Shi yasa muka ce muku akwai maganar da suke yi ta fili, akwai ta ɓoye. Da haka ko ɗan ɗariƙa yanzu ya zo yana musawa, yana ce abu kaza ƙarya ne, abu kaza ƙarya ne, ba su yadda da shi ba, ba su da alaƙa da shi, to ta yiwu magana ce ta fili. In sun koma ɓoye, abin da ya zo gaban mutane ce bai yadda da shi ba, kuma ta yiwu shi ne abin da ya yadda da shi ɗin. Amma bari mu ji abin.
Sai Shehu ya ce ma ahbabikum, ku da masoyanku. Shehu Tijjani yayi kaza, Shehu Tijjani yayi kaza, sai ya ce fahiya afdalu min jami'il awrad ko kuwa min jami'il azkar. Ambaton Shehu Tijjani a wurin masoya zalla a lokacin da za a ambace shi, wallahi Shehu ya ce ya fi ma a zamana a yi zikirin Allah.
Kun ji? Ambaton Shehu Tijjani a lokacin da 'yan ɗariƙa suka haɗu zalla su ne gurin. To da a ɗauki carbin da suke magana wacce an yi don zikirin Allah ne, a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, gara a yi me? Gara a ambaci Shehu Tijjani. Ku ce wai wa'annan mutanen ba raba mutane da Allah suke so su yi ba. Eh? Ai ban ga yadda za a yi ba a ce wai wa'annan mutanen ba raba mutane da Allah suke so su yi ba. Kuma wallahi ta bakin ƙala rawi ne da ya ce sai dai in ba Allah kake nufi ba. Amma wallahi mutanen nan in dai Allah da lahira kake so ka gama lafiya, wallahi tilas sai ka bar su. Wallahi tilas sai ka bar su. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake cewa.
Me yasa? Saboda Shehu Tijjani shine mahallu nazirillah. A lokacin ka ambaci Shehu Tijjani a lokacin, to kana ambatan
Saboda wai Shehu Tijjani shine mahalli na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a daidai lokacin wai in kana ambata Shehu Tijjani, to Allah subhanahu wa ta'ala ɗin kake ambato. Shin abu biyu da aka ce gara a ambaci shi da ambaci Allah, shin ya fa Allah subhanahu wa ta'ala ne? Ɗaya kenan. Na biyu, cewa idan an ambace shi Allah aka ambata, Yaushe Allah ya sako daga matsayinsa ya dawo suka daidaita da shi da Shehu Tijjani? Allah ya kiyaye.
Ubangiji ne gaba ɗaya. Isa Maulana Sheikh Ahmad Tijani, kamar yadda shehunmu ya ba mu tarihinsa, an haife shi a kasan Jazair ne, wanda dukkani kowa ya sani shine.
To kun ji, sai gashi duk wannan ƙaryar da suke kuɗi ne shi wacce tsiya kaza kaza kaza.
Kaza Shehu
Dan ku gane, in ba Allah kuka riƙe ba, wallahi sanda duk baka riƙe Allah ba kana da matsala. Yanzu kwanan nan bayan girgizar ƙasa a Morocco ba, to shi gausi da ake cewa yana tara bala'i, yana kaza, yana kaza, yana kaza, dalla ya aka yi shi gausin bai hana girgizar ƙasa a Morocco ba, can inda Shehu Tijjanin ya taso? Maganar banza ce, ƙarya kawai. Mutane ku zo kuna so sai kun lalata addini kuma ku ce a zara muku ido. Ba za ta yiwu ba wallahi, ba za ta yiwu ba. Yawa, ba za ta yiwu ba. Inda kun je kun shiga ɗaki kun faɗi ababen da ko ga dama, to yanzu kan ba zai yiwu ba. Ba za ta saba wai bindiga a ruwa ba, zai yiwu ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yan uwa, 12 ta haura, so lokaci ina ganin yana hararata da zan yi ƙoƙari, kuma dama bana so saboda ban fara karatun da wuri ba, na fita wasu uzurruka, dare yayi. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, wa'annan matsalolin zan rufe da su na Malam Harisu. A wa'annan 'yan ɗariƙun kwanan nan sun yi taro, kun ji? Sun yi taro a Kano. Suna ji muna rafkan mutumin nan, amma abun ban mamaki, ku duba ku gani a sahar social media, babu ɗan ɗariƙa ƙwaya ɗaya da yake ɗauko maganganun da mutumin nan yake yana cewa ƙarya ne, bai yarda da su ba. Bari ku ji wa'annan na ƙarshen.
Ko ina yake yana ji, domin siffa na ji na Ubangiji Allah ya ba manzo Allah.
Kun ji wannan kwaɓa ta farko kenan. Ko ina manzon Allah yake yana ji. Da haka sifar Allah ta ji, kamar yadda a sama da ƙasa da tudu da ruwa ba wani abu da ake a duniya wanda Allah bai jin me ake yi ko bai ganin me ake yi. To wannan sifar Allah ya ba manzon Allah ita. Bari mu ci gaba da
Gani duk yadda muke nan, tangaran yana kallon mu, tangaran manzo Allah yana kallon mu, ba ɓoye ba, saboda wa huwa sami'u wa huwa al-basiru.
Kun ji, wa huwa sami'ul basir, bayan sifa ce tawa ta Allah. Bari mu ci gaba da ji.
To anan ne fa rikici da ce to ana neman a mai da shi Allah. Sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara.
Kun ji, ya fahimci Allah ya ba manzon Allah sunan Allahu a waje biyu da ƙara. Duk wannan kwaɓar fa suna jin ta fa, amma ba mai magana. In kuma aƙidar da ya faɗa gaskiya ne kuna kanta, to sai ku fara faɗa yanzu. In kun ce Allah yanzu, to sai mun yi nemi ƙarin bayani, wanne kake nufi? Shin Allah dai da aka sani ko annabi shi kake nufin shi ne Allah? Tunda shi yanzu a gurin wannan mutumin ya halatta ka ce ma Allah Allahu, ya halatta ka ce wa manzon Allah Allah. Amma duk yan Tijjaniya nan ba su ji ba ne sai suka yi shiru, sun ji wallahi. Bari mu ci gaba da ji.
Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi azimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo mu. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya bawa annabi sunansa Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Amma qul huwallahu ahad.
Kun ji kwaɓa ta biyu ko? Bari mu ji qul huwallahu ahad. Wa za ku ji?
Muhammadu kenan.
Kun ji, ya ce qul huwallahu ahad manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne.
To kaga abin da Shehu Jani ce kenan, arrahmanu alal arshi stawa, ya ce sifatu lirrasul.
Kun ji, arrahmanu alal arshi stawa, ya ce sifa ce ta manzon Allah ba ta Allah ba. Sannan kuma ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗa.
Yace wannan manzo Allah ne. Sifatu lirrasulillahi, manzo Allah ne. Masu ihu iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, iyaka na abudin shi kansa labulin annabi Muhammadin ne.
Kun ji, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in labul ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. To bari mu ji.
Qul huwallahu tana bayanin Shehu Ibrahim ne gaba ɗayanta ma. Yawa, in kai musu kuma ba wai gaba zan yi ba, in kira Shehu Tijjani ko in kira Annabi Muhammadu ko in kira Allah, a'a.
Sai dai in ce maka to tana ma bayanin sifa na ne, ko tana bayanin sifan wani ne ma ƙasa da ni in akwai.
To kun ji, wannan shine. So saboda ban fara da wuri ba, bana so karatun yayi tsawo, sai gobe da safe insha Allah. Yawa, wasu abubuwan zan bibiyo su, zan zo zan hau kan Zakzaki, shi kuma taɓargazar da ya yi ainihin wato gobe zan biyo kansa. Saboda haka wannan shine. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Saboda haka duk mai zagi yayi iya abin da kake da shi kenan, mai faɗan baƙan magana yayi. Yawwa, abin da muka fahimta na gaskiya ba mahalukin da isa ya hana mu faɗarsa da izinin Allah. Yanzu comment ɗin da ake har aka gama yanzu ban ma ga me ake ce ba, saboda in na ga dama in zan yi karatu ina iya rufe comment har a gama ban ma ga me wani ya ce ba. Ina ruwana? Yawa, ko ba wai ka zo kai comment ba, ka je ka hau social media, kai ma ka buɗe kyamara ka kira sunana ka ɗuɗɗura min a shari'a. In ina scrolling, in na zo in na buɗe, in na ga ina iya saurara in saurara, in ban iya an tsallake ko in yi gaba shikenan. To me matsala a ciki? Abu mai sauƙi, kashe makaho da daddare. Yanzu waɗannan matsalolin da muke tattaunawa, idan mutum ya isa to ƙwatar malaminsa zai zo yi ta fuskar dalili. Haka ake yi ai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, ya samu gama da duniya lafiya. Abin da muke roƙon addu'ar ƴan uwa, addu'a guda ɗaya wallahi nake roƙo gurin ƴan uwa. Abin da kawai nake so, duk wanda saƙona ya kai masa, dan Allah ya roƙan min Allah, Allah ka sa abin da muke zama dan Allah muke. Wannan shine kawai addu'ar da nake buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, ya kuma tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya nisanta mu daga duk wata muguwar aƙida da ta saɓawa karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sa mu rayu akan karantawar manzon Allah, sannan ya sa mu mutu akan ta, sannan Allah ya tashe mu tare da mai sunnar. Allah kada ka samu cikin waɗanda Allah ya faɗa cewa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da mutum zai kama cizon hannu saboda na sani, ya ƙulu yana cewa ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma a ce na riƙe hanya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya wailata kaitu laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Yan uwa, Allah ya mana albarka ga baki ɗaya, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Abinda na faɗa daidai a wannan dare, Allah ya mana albarka ya karɓa, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.